Bismillah, ga wani ya zo zai musulunta. Ta'al. Bismillah, shigo nan. Assalamu alaikum. Ka ce wa alaikum assalam. Ya sunanka?
Alex.
Alex. Kana son musulunci?
Yes.
Kana jin Hausa?
I hear small, small.
Okay, yes, I understand English, so Hausa small, small, gradually. Is there anybody forced you to convert to Islam?
No.
It's just for your...
Yes, I went to Jerusalem.
Eh?
I went to Jerusalem. So I do ablution there. So, and we now pray inside that place. So it's different than the one that we are doing in the Nigeria here.
Kun ji ya ce ya je can Jerusalem, masallacin Kudus. To da ya je can sai ya ga ana abubuwa kamar yadda ake sallah, sai ya ga to meye bambancin addinin da wannan addinin? To ba gwara ya zo musulunta ba, malam ƙara tsayin abu. Saboda haka a gurguje za mu ba shi kalmar shahada. Wannan babban nasara ce ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To say after me. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa anna Isa alaihi salam kalimatullahi alqaha ila Maryam. Alqaha ila Maryam. Wa ruhun minhu. Allahu akbar. Saboda haka, ma'anansa ka ce ashhadu, I satisfy that Allah ilaha, there is no any God beside Allah, illallah, except Allah. Wa ashhadu, and I believe and satisfy that anna Muhammadan, Prophet Muhammad, Rasulullah, is a prophet of Allah. Wa anna Isa, and Jesus, Abdullah, is the messenger, is the servant of Allah. Is not God or son of God. He's just a son of Mary and the servant of Allah. And the Ruh, wa ruhun alqaha ila Maryam, just a ruh that Allah subhanahu wa ta'ala put inside the Maryam and make him as a human being. It's not a God and it's not a son of God. Did you believe in that?
Yes.
Ko masha Allah, Allahu Akbar. So saboda haka, which name that you want to use adopt? Yes. Muslim name. Which name? Oh, I should choose it for you. Eh? He say like Abubakar. Allahu Akbar. To sunansa Abubakar. Abubakar yanzu ya tashi daga, what is your former name?
Alex.
Alex, ya tashi daga Alex ya koma wa? Ya koma Abubakar, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wato ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, khalifa na farko. To saboda haka muna mishi fata alheri. Babban abin da ya fi burge ni da ya ce ya je Jerusalem, kuma na san duk wanda ya je can, to billahi lazi sai dai son zuciya hana shiga addinin musulunci. Shi yasa ba sa son zuwa, yadda muke tururuwan zuwa aikin hajji, suna tururuwan zuwa can. To saboda haka wannan gaskiya ce, Allah ya datar da shi, Allah muke roƙo ya datar da shi akan gaskiya. What is this? Wannan Bible ne a hannun shi. So we exchange it with Quran because the Quran is the true word of Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakallahu khairan. So you can go, I will direct you to go and make bath, inshallah.
Ƙarin bayani, Jerusalem da ya je. Maman gwamnan Taraba, Jolly Nyame, ta je can, ta ga exactly abin da ya gani. Ta dawo gida ta gaya ma Jolly za ta musulunta. Jolly ya ta roƙonta, ya ta birgima, ya sa duk fastoci suka zo suka danne ta, kar ta musulunta. Ya ce ai ga ƴan uwansu na Taraba ɗin ma suna mulki, wato ƴan jini ba, su ne ƴan sarautar garinsu. Brother ɗinta ne mai sarauta. To ni brother ɗina yana sarauta kuma musulmi ne. Na je can, na ga kuma abin da suke yi, mu nan coci ma ba bai da ba kamar ni. Haka ita za ta musulunta. Da ƙyar fa ya shawo kanta.
Bari sai ya sauka. In ya sauka a gwamna sai ta iya. Da ya sauka, ta riga mata manta, sai ta zo ta rasu.
Kaga Allahu akbar. To wala kuna iya directing nashi can a samu ya je wanka insha Allah. Allah ya ƙara tabbatar da mu kan addini. Allah ya mana tawfiki.